To masu kallon mu dai ga damben nan an taka a tsakanin ɓangaren kudu, ko in ce ɓangaren Jamus da Gurmada. Wannan dambe wa an shigo cikin wasa, yara ne dai matasa suka fara fafata wannan wasa. Saboda haka ga ni gasa na gidan dare. Za a fara wannan wasa dai yanzu, yara ne matasa suka fara takawa. Saboda haka zuwa an jima ba da dadewa ban Allah ya da za a shigo kuma manya su ma su fara nasu. To, ga bakanike can dai na ga yana shiri. Ya suma da shi, wallahi ya suma da shi, ya tsallaka shi, subhanallahi. Gashi nan dai yaron yana yi kamar ba ya yi ba, amma ya suma da shi. To masu kallon mu, ga dai nan za a taka tsakanin bakanike daga ɓangaren Jamus, shine mai wankin wando. Shagon wuta wuta Bagon Aliyaru shine wato mai wando ruwan siminti. Gashi nan daga ɓangaren Gurmada. Wannan dambare sai an tashi. Gashi nan da mai ƙarfi da mai wayo. Ko da kowa ma mai ƙarfi ne. Ga dan bana, ga dan bana, ga dan bana, ga dan bana. Ba Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan dai.
Ka zama matsoraci wallahi, ka koma matsoraci, Ka zama ɗan nan da kaddara.
Gashi nan dai. Ayya. Mai ƙarfi.
Kai kaddara a kuɗin
Kai, gyara, gyara, gyara. Ga dai nan nan. Shagon wuta wuta.
Shagon shanku, zo mana. Ka zama nan. Ba kai nake.
Ga nan dai. Bakanike ba. Sai ya taho zai buga sai ya fasa. Ga dai nan ba. Bakanike ba so yake taso. Ayya. Bakanike ya taso amma ba. Bakanike bai iya duka ba. Ga nan ana zunguro bakanike. Za a yi makanikanci ba. Ayya. Ga dai nan nan. Bakanike dai zungura sa ake ta yi. Ayya. Bakanike ba. Ga dai nan nan. Bakanike zungura sa ake. Gashi nan dai. Ayya. Shagon kanikawa ba. Shiga ke ya da kawo layi baya duka biyu. Ayya. Ayya. Gashi nan dai. Bakanike ba ya gaji. Bakanike ya gama gajiya. Gashi nan dai. Gashi nan dai. Ayya. Ayya, bakanike. Wannan naushin da yake kaiwa.
To madalla masu kallon mu, a daidai wannan lokacin da ake ci gaba da fafata dambe, wato a Dogon Mai Takwasara ne ya shigo wannan gidan dambe, inda magoya baya na ɓangaren wato Gurmada suke ci gaba da kuwa da murna da annashuwa. Wato matasan ɗan dambe ne daga ɓangaren Gurmada suke ci gaba da kawo gaisuwa a gurin wato tsohon sarki kenan, a Dogon Mai Takwasara, Dogon Ginga, da ya Allah a nan wannan gidan dambe a da ke nan jihar Sokoto, wato gidan dambe da Ahmad Tambuwal na Sokoto. To da tuni ne da wato Shagon Wuta Wuta ya sumar da bakanike a wannan dambe, wato Shagon Wuta Wuta ya bazar da shi. Wato Dogo Mai Takwasara kenan a daidai wannan lokacin. Wato Dogo Mai Takwasara, Dogon Ginga, wato shi ne yake a wannan wurin, inda wato ake ci gaba da kawo gaisuwa. Wato Wuta Wuta Bahagon Ali Yaro kenan, wato a daidai wannan lokacin. Dogo Mai Takwasara ne ya zo a wannan gidan inda ya fafata dambe biyu tsakanin shi da sarki mai ci Ali Kanin Bello, wato Ali kenan, a dambe biyu suka yi a wannan gidan. Sai kuma suka buga ba a yi kisa ba, suka buga ba a yi kisa ba, wato kwana biyu suka yi, kwana biyu ya ci buga jere yana dambe ba a yi kisa ba. Sai a wannan karon da ya dawo, wato Bahagon Mai Takwasara shi ma yake hannun shi yana ciwo, ya samu rauni a wannan a gidan, a damben shi na ƙarshe ne fafata a daidai wannan lokacin. Da mun ba san sunan shi ba.
Tsakanin shi da ɗan lokacin Gurmaɗa ne ake ci gaba da wannan fafatawar a daidai wannan lokacin. A dogon ban san sunan shi ba da ɗan lokacin Gurmaɗa. To dole ne 'yan dambe suka fito, Dogon Messi da kuma Autan Gudawa, dukkanin su wato suka fito suna zagayawa kenan. A ganin dai wato ɗan lokacin Gurmaɗa da kuma wato dogon ban san sunan shi ba. A ganin dai tsakanin su har yanzu dai ba wanda ya tashi. Dogon ban san sunan shi ba ya farmaki ɗan lokaci, ya farmaki ɗan lokaci. Ɗan lokaci ya buƙaci a tsaya a daidai wani lokacin da wato layar shi ta faɗi a daidai wannan lokacin. A wannan dambe ne wato ana ci gaba da gumurzu tsakanin su, wato rugo-rugo ne. Wato a shi wannan dogon ya ce a yi rugo-rugo a daidai wannan lokacin. Gane dai tsakanin su, dogon ba zan sunan shi ba da kuma ɗan lokaci. Ɗan lokacin Gurmaɗa an farmake shi a daidai wannan lokacin. To sai dai shi ma ya farmako bai samu ba. Ga nan dai tsakanin su, ɗan lokacin Gurmaɗa da kuma dogon ban san sunan shi ba, tsakanin su ne. A ɗan lokacin Gurmaɗa shi ne ke da dogon wando mai kare bulu da rata wani. Ɗan lokaci yana gudu fa, ɗan lokaci yana gudu. A ɗan lokaci dai a gidan nan wato kafi ɗan bici ba dambe ya bazar da shi, ya sumar da shi, a ya kayar da shi, a ya bazar da shi a damben su. Ga nan dai tsakanin su wannan damben. Ganin lukuti ya buga ya shiga, wato ɗan lukuti Gurmaɗa shi da dogon ban san sunan shi ba. Ga nan dai tsakanin su, ga damben nan, ga damben nan, ɗan lukuti gudu yake yi. Tuni da alƙali na tsakiya wato ya tsayar da wannan dambe. To ga dambe ne gaba nan dai wanda ban san sunan su ba, ga su ne tsakanin su daga dai ɓangaren wato a ɓangaren Gurmaɗa ne da kuma ɓangaren Jamus. Ya bai makon su sai da sanin shi ba. Alƙali na tsakiya ya ce a tsaya, wato zare baya bange a daidai wannan lokacin. To tuni aka raba wannan damben tsakanin waɗannan 'yan damben a daidai wannan lokacin. Inda to tuni aka je dambe na gaba, wato kamar lauta wuta, kamar lauta wuta tsakanin shi da wato tsakanin wato kamar lauta wuta. Wannan dambe ne an baba da shi a shekarar jiya, wanda kamar da ya bazar da wani dogon har ya kai ya yi wato gane ne tsakanin su, wato kamar lauta wuta, wato kamar lauta wuta, kamar lauta wuta da shi da dogo, kamar lauta wuta, kamar lauta wuta tsakanin shi da dogo. Wato zare ya bayye, zaren dogo ne ya bayye, inda kamar lauta wuta yake ci gaba da farmakar shi a wannan lokacin. Inda wato a shekaran jiya ne ranar Laraba sun fafata dambe, kamar lauta wuta ya bazar da shi wanda ya fi minti 5 a bai dawo ba, sannan aka samo shi da ƙyar ya dawo aka ci gaba da fafata wannan dambe. To tuni da alƙalin tsakiya ya dawo da wannan fafata damben, wato kamar lauta wuta, kamar lauta wuta, wato gashi ne tsakanin su wani dambe. Dogo ne a shekaran jiya kamar ya bazar da shi, a ko yanzu kamar ya ƙara mishi, ana 2-0 kenan. Wato a shekaran jiya ranar Laraba kamar lauta wuta ya suma da dogo wanda ya kai minti 5 bai dawo ba. A yau ba an baba za kuma ya ƙara mishi a wannan lokacin. Wato kamar lauta wuta ya samu nasara kenan a wannan babatawar, wato kamar ya bazar da shi. Dambe na gaba tsakanin Shagon Jirgi Bahago da kuma Shagon Shamsu. Shagon Jirgi Bahago da kuma Shagon Shamsu tsakanin su ne. Shagon Jirgi Bahago shi ne ke da wando kalar ɗanya haki, inda wato Shagon Shamsu kuwa yake da guntun wando baki. Wato rugo-rugo ne za a yi tsakanin waɗannan 'yan dambe biyu, inda kowa ya riga ya ja baya, rugo-rugo ne za su yi. Shagon Jirgi Bahago dama ya saba rugo-rugo a wannan gina tsakanin shi da Roban Bara. Wato Shagon Jirgi Bahago, Shagon Shamsu, gane dai, gane dai tsakanin su, Shagon Shamsu, Shagon Jirgi, Shagon Shamsu, gane dai tsakanin su, ana cin kunamar kwado, ana ci gaba da wato karakiya a wannan babatawar. Shagon Shamsu, Shagon Shamsu wato ya farmaki Shagon Jirgi, gane dai tsakanin su, ana gumurzu, gane dai Shagon Shamsu, Shagon Shamsu shi ne ke kawo dambe, shi ne ke famar shi. Shagon Shamsu, Shagon Shamsu, Shagon Jirgi Bahago, ga nan dai, ga nan dai har yanzu tsakanin su, wato ga nan dai.
Wato ya kallo kowa ya ci gani ne. Shagon Shamsu, Shagon Shamsu, Shagon Shamsu ya farmako shi. Shagon Shamsu, Shagon Jirgi Bago, Shagon Jirgi Bago shi ne ke da wando kalar ɗan yaki. Shagon Shamsu, Shagon Shamsu ya farmako shi. Wato ga su ne tsakanin su ne, Shagon Shamsu, Shagon Shamsu, Shagon Jirgi, Shagon Shamsu. Wato ga nan dai wannan dambe ga su, ga nan dai Shagon Shamsu shi ke kai farmaki, wato yana ci gaba da farmaka. Ga nan dai a dambe dai, ga nan dai, Shagon Shamsu yana farmakar Shagon Jirgi Bago a wannan lokacin. Ga nan dai tsakanin su, wato ga dambe nan dai, Shagon Shamsu, Shagon Jirgi, Shagon Shamsu, Shagon Jirgi, ga nan dai tsakanin su. Wato Shagon Jirgi ne, Shagon Jirgi ya saba irin wannan dambe tsakanin shi da Roban Bara, wanda sai kowa ya kasa bugawa. Wato alƙali na tsakiya ya ce a je a sha ruwa tsakanin waɗannan 'yan dambe biyu, a dawo a ci gaba da fafatawa. To da yake tuni wato wannan fafatawar za a dawo, za a ci gaba da wannan fafatawar. Wato rugo-rugo ne za su dawo da shi, musamman a wannan lokacin. A rugo-rugo ne za su dawo da shi. Tuni da kowa ya rugo, kowa ya rugo, rugo-rugo ne za su dawo da shi. Shagon Jirgi Bago tsakanin shi da Shagon Shamsu. Ga na biri ne, ga shi ne, Shagon Jirgi Bago, Shagon Shamsu, Shagon Shamsu, Shagon Jirgi Bago. Ga ne dai, ga ne dai, kowa ya ji wani, kowa ya sha, kowa ya ji wani, kowa ya ji wani, kowa ya dandana, musamman a wannan lokacin ne ake wannan Shagon Jirgi Bago da kuma Shagon Shamsu, Shagon Shamsu, Shagon Shamsu, Shagon Jirgi, Shagon Jirgi, Shagon Jirgi, Shagon Jirgi, Shagon Jirgi ya farmaka shi, ya yi ta waje. Wato Shagon Jirgi ya farmaki Shagon Shamsu sai ya kai wato wajen layi, inda wato aka tsaye da dambe haka tsakanin su.
Alhamdulillahi, kamar yadda kuke biye da mu a faɗin duniya a wannan lokaci, har ila yau muna cikin wannan gari na jihar Sokoto. A kamar yadda kuke kallo, muke gabatar muku da wannan wasanni a faɗin duniya gabaki ɗaya. A duka ga muga abokanan aikin mu wanda muke gabatar da wannan wasanni a cikin wannan gida. Da farko mutane za su san da wa muke tare da ni da kai gabaki ɗaya a wannan lokaci.
To yanzu dai kuna tare da Malam Aminu Umar Abubakar da ke aiki a gidan talabijin tarayya da ke nan Sokoto.
To Malam Aminu da ni kuma ni Musbahu Kano YouTube a na Al'ummar mu TV kamar yadda kuka sani. To masu kallon mu, musamman mutanen garin jihar Sokoto, yadda muke kawo muku wannan wasanni a cikin wannan gida. Kuma muke nishaɗantar da ku. Wannan wasanni akwai shirye-shirye da ake yi wanda kwanan nan za a fara wannan dambe na gwamna. Malam Aminu, wanne shiri kuka yi game da wannan wasanni da ake gabatarwa a cikin wannan gida?
To insha Allah mu mun shirya tsaf don mu kawo wa mutanen garin Sokoto da Najeriya da duniya gabaki ɗaya, saboda mu muna wa duniya aiki ne. Gidan talabijin mu ya ƙunshi Sokoto, Abuja har ƙasashen waje. Insha Allah idan masu kallo na biye da mu za su kalli wasannin damben da ake yi Sokoto wanda za a yi na local government insha Allah ba da daɗewa ba.
Gaskiya ne.
Insha Allah.
Masu kallon mu, muna tare a cikin wannan gida, saboda haka wannan gagarumin wasanni da za a yi, kar ku bari a baku labari. Za a fara wannan wasanni a cikin wannan jiha ta jihar Sokoto, local government daidai daidai local government 23. Kowane local government akwai dan wasan da zai zo ya wakilci wannan local government. Wasan gwamna ne wanda ba a taba yi ba, wanda a gidan wannan dambe na jihar Sokoto na Ahmad Muhammad Amir, Ahmad Muhammad Tambuwal, wanda za a gabatar da wannan wasa. A ƙarshe, kar ku bari a baku labari, ku bibiyo mu in Allah da.
Mota da gwamna ya aza ta kimanin miliyan na guga miliyan har miliyan 10.
Gaskiya ne.
Insha Allah wannan mota ita ce za a yi takara a kanta, kuma manyan manyan damben Najeriya gaba ɗaya suna Sokoto. Don haka mutane ku ba da goyon baya, ku zo ku kalli yadda ake dambe, dambe, dambe na gargajiya.
Gaskiya ne. To kai ku bari a baku labari, masu kallon mu. Ku biyo mu saboda kallon wannan wasanni da za a yi a cikin wannan gida da yawa. Mun gode. Allah saka da alheri.
Alƙali ɗan tsakiya ya busa wannan damben tsakanin Shagon Garba da kuma Shagon Kosilaye.
Shagon Kosilaye shi ne yake da wando baki, wato mai racin kalar hanta, wato a shagon Kosilaye, wato tsakanin su ne da shagon Garba. Shagon Kosilaye, shagon Kosilaye tsakanin shi da shagon Garba ake wannan gumurzun. Shagon Garba, shagon Kosilaye, ga dai rabin nan turmi na farko a tsakanin su. Shagon Barga, wato shagon Garba Tunga da kuma shagon Kosilaye, har yanzu ba wanda ya kai farmaki tsakanin su har yanzu, wato har yanzu ba wanda ya tashi, har yanzu ba wanda ya isa, har yanzu ba wanda ya tashi tsakanin su, wato shagon Garba da kuma shagon Kosilaye, tare dai tsakanin su har yanzu, wato shagon Garba da kuma shagon Kosilaye, ga dabban da ne shagon Garba da kuma shagon Kosilaye, har yanzu ba wanda ya taso, har yanzu ba wanda ya tashi tsakanin su. Shagon Garba da kuma shagon Kosilaye, ga sunan dai, wato shagon Kosilaye ne, wato da yake masu rare kuna jin shagon Kosilaye. Shagon Kosilaye ɗan dambe ne, gogaggen ɗan dambe wanda dukkanin gidajen dambe da ke a Najeriya ba inda bai je taka dambe shi ba. Wato shagon Garba da kuma shagon Kosilaye. Shagon Garba ga nan dai, shagon Kosilaye, shagon Garba ya farmake shi. Shagon Garba, shagon Garba, shagon Garba, shagon Garba, shagon Garba, shagon Garba, shagon Kosilaye, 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 shagon Garba, Kosilaye, shagon Garba, Kosilaye, Kosilaye, shagon Garba, Kosilaye, shagon Garba da Kosilaye, gane ne, shagon Garba, Kosilaye, wato Kosilaye, shagon Garba ya farmake shi, gane ne, gane su, shagon Garba, wato ana ta zabi dambe, wato tsakanin shagon Garba da shagon Kosilaye, wato shagon Kosilaye, wato shagon Kosilaye, shagon Kosilaye, shagon Kosilaye, wato bala'i da ya ci autan Mamman ya ci alasar shagon Kosilaye, shagon Kosilaye, ga ne, ga da bin ne, shagon Kosilaye, ga da bin ne, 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 tsakanin su kowa ya ji jiki, ga da bin ne, ga da bin ne, ga da bin ne, ga da bin ne, ga da ne, ga da bin ne, wato shagon Garba, shagon Kosilaye, alƙali ya tsakiya ya ce a je a sha ruwa, wato a dawo a ci gaba da fafata wannan dambe tsakanin su, shagon Garba da kuma shagon Kosilaye. A daidai wannan lokacin tuni wato alƙali na tsakiya ya dawo da su fafata wannan dambe tsakanin shagon Kosilaye da kuma wato abokin karawar shi, ga sunan dai tsakanin su, wato shagon Kosilaye da kuma shagon Garba, shagon Kosilaye, shagon Garba, tsakanin su ne ake wannan gumurzun, wato shagon Kosilaye, shagon Garba, shagon Kosilaye, shagon Garba, har yanzu ba wanda ya tashi tun dawowa hutu rabin lokaci. Har yanzu shagon Kosilaye dai daga ɓangaren kudu ne, wato daga ɓangaren kudawa kenan. Shagon Kosilaye na Alhaji Tanko Daraktan Magina, wato Santurakin Batso ta filan dafa, wanda shine shugaban magoya baya na ɓangaren kudawan dambe. Wato shagon Kosilaye kuwa, wato a shagon Garba kuwa ya fito ne daga ɓangaren Gurmada na Alhaji Yahaya Kashi Ankari, wanda yake shine shugaban ɓangaren magoya baya na ɓangaren Gurmada kenan. Ga dambe nan dai tsakanin su, wato ake wannan fafatawar.
Da Allah.
Ga dambe nan dai.
Wallahi ba da ba ka san ba da ba.
Ga anan dai har yanzu ba wanda kai farmaki, har yanzu ba wanda kai farmaki, har yanzu ba wanda kai farmaki, har yanzu ba farmaki, har yanzu ba farmaki, har yanzu ba wanda kai farmaki, har yanzu ba wanda kai farmaki, har yanzu ba wanda kai farmaki, Har yanzu ne, har yanzu ba da kai farmaki tsakanin su a wannan dambe. Dawa ba farmaki har yanzu a wannan fafatawar Shagon Kosilaye daga ɓangaren kudu da kuma Shagon Garba daga ɓangaren Gurumada. A har yanzu ne ba wanda ya kai farmaki tsakanin waɗannan dambe. Har yanzu wato a Tambuwal ne yake korafin cewa ya za a yi ga 'yan kallo kuma a ce an dawo ƙasa ga minti ɗaya ba wanda ya farmaki wani, ba wanda ya ji wani, ba wanda ya tura da ana dambe. Sama wannan lokacin Shagon Kosilaye da kuma wato Shagon Garba daga nan gidan dambe na Ahmad Tambuwal na Sokoto da ke a gidan Yami Boye Studio a jihar Sokoto, a ƙaramin hukumar mulkin Sokoto ta Kudu, da muke kawo muku waɗannan bayanan kai tsaye. Gane dai Shagon Garba ya farmake Shagon Kosilaye, Shagon Garba, a Shagon Kosilaye, wato a da yake gogewar ba ɗaya ba ce, a ga duka alama dai Shagon Kosilaye ya farmakai amma kuma bai samai ba. Gane dai ana gumurzu tsakanin su, an riga wato duk da yake an yi rataya yana Shagon Kosilaye yana kai. Gane dai Shagon Kosi, Shagon Kosi, Shagon Garba, gane dai tsakanin su. Ga dambe nan dai Shagon Garba ya buƙaci, Shagon Garba ya buƙaci Shagon Kosilaye ya dakata, wato ya buƙaci Shagon Garba, Shagon Garba ya buƙaci Shagon Kosilaye ya tsaya da aka tsayar da wannan dambe. Daga ɓangaren Gurmada da kuma aljanin Alƙalin Bello. Shagon Umar eh, Shagon Umar eh, Shagon Umar eh, aljanin Alƙalin Bello. To dambe ne tare ne a wannan dambe. Shagon Umar eh, Shagon Umar eh, aljanin Alƙalin Bello, Shagon Umar eh, tare ne aljanin Alƙalin Bello, Shagon Umar eh, Shagon Umar eh, Shagon Umar eh, Shagon Umar eh, aljani yana gudu, aljani gudu yake yi, aljani ya ruga, aljani ya ruga, wuya kenan, wuya bai sa aljani ya ruga da gudu, ko bayan daji. Shagon Umar eh, tsakanin shi da aljani Alƙalin Bello, ƙarfi ne, aljani baya tsayewa, wato yana cika ƙafafuwan shi aljani, aljani ya taso, aljani, aljani, Shagon Umar eh, aljanin Alƙalin Bello shi ne ke rawa dokalar ɗanya haki, wato Shagon Umar eh kuma ke rawa doka jeans guntu kenan, kalar ruwan siminti kenan. Ga dambe nan tsakanin su Shagon Umar eh, a alƙali ya kiyaye ce a je a sha ruwa a dawo. Ya farmaki aljani, wato Shagon Umar eh, aljani, a kai kai ba saurare, kai kai kai, wannan dambe, a a a a a wannan dambe ne, wato ana cin kuna ba kwani, ana gumurzu tsakanin Shagon Umar eh da aljanin Alƙalin Bello, wato kowa ya sha wuya, kowa ya ci wuta, kowa ya sa ata, kowa ya san yana dambe a tsakaninsu. Wato Shagon Umar eh, Shagon Umar eh, Shagon Umar eh, a tsakanin su da wato aljanin Alƙalin Bello shi ne ke gajere da wando bulu. Aljani gudu yake yi, zuba yake yi, wato gobe na daji kenan, mai sa aljani ya ruga da gudu a gane ne tsakanin su. Shagon Umar eh, Shagon Umar, Shagon Umar, aljani, aljani, aljani gudu yake, aljani gudu yake, Shagon Umar, Shagon Umar, aljani ya ruga, aljani ya ruga, kai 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 kai, wannan dambe, kai kai kai, dambe ya ɗau zafi, kai, wannan dambe, Shagon Umar eh, aljani Alƙalin Bello, ba su da wannan dambe, masu kallon mu, wannan dambe, Shagon Umar eh, aljani Alƙalin Bello.
Shago bare a tuni da
Ba masu kallon mu, ga dai nan za a taka tsakanin Dogon Messi da shi da Shagon Aurin Tinga. Wannan dambe na ₦100,000 ne. An daɗe ana a'auna wannan dambe za a yi shi a cikin wannan gida na jihar Sokoto. Wannan dambe ba a yi shi ba. Amma a yanzu ga damben nan za a taka shi tsakanin wato Dogon Messi, shine dogo mai bakin wando daga ɓangaren Jamus. A Shagon Audun Tinga duku-duku kashe mai motsi shine daga ɓangaren Gurmada. Saboda haka ga dai damben nan yanzu za a taka wannan dambe, damben ₦100,000 ne. To idan aka fafata wannan dambe bai komai zai iya faruwa a wannan dambe. Ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan, ga damben nan masu kallon mu. Ga dai damben nan, Shagon Aurin Tinga dai shine mai barin wando, shi kuma Dogon Messi shine mai bakin wando. To wannan dambe ba yadda lissafin sa yake kamawa. Idan Shagon Aurin Tinga ya riga ya tashi, in ya sake ya same shi da wannan gudumas, sai dai Allah ya kiyaye. Idan ya dinga tika ma guduman nan, wallahi sai dai Allah ya kiyaye. Shi ko Dogon Messi in ya zuro hannu ya samar, shi ma sai dai Allah ya kiyaye. Saboda haka wannan dambe ga dai damben nan, ga damben nan, ga damben nan, ya kawo masa mummunan hari amma bai same ba. Eh, wato ya fara kawo masa mummunan hari wanda muna ganin cewa da ya same shi za a iya samu wani akasi.
Shi ne fara kawo Wannan kuma Karawa ta farko tsakanin Dogon Messi da kuma
Da shi da Shagon Aurin Tinga.
Dugu-dugu kashe mai tsoro.
Eh, ga dai damben nan, komai zai iya faruwa wallahi. Ga dai damben nan ana yi, ga dai damben nan, ga damben nan, Ga damben nan, ga damben nan.
Kowa tashi. Kowa tashi.
Babu Kano ita yake kawo muku wannan dambe, gashi nan dai kamar yadda kuke kallo a jihar Sokoto. Wato a ga dai damben nan, ga dai damben nan, ga damben nan a gidan wannan dambe da ke jihar Sokoto ake kawo muku wannan dambe. Ayya, ayya, gashi nan ya riƙe shi ba. Ayya, ya kora Dogon Messi wanda yana ta kirbarsa wato.
Dogon Messi da kuma Shagon Audu Tunga. Kashe mai tsoro. A daidai wannan lokaci.
Wanda na busa bai kama duk wanda ya buga wani, ni ba da kusa ne. Ni ba zan hana ba da kusa ba. Wanda ya busa sai ka kawo duk wanda ya buga wani ba da kusa ne. A'a, ba haka ba ka cewa ba. In ka busa ko buga mu ne minus 5 50 5,000. Ko buga bayan an busa ko rage mai 5,000. Ko an yi kisa ba a mai an busa.
To, ga dai damben nan.
Saboda don da sai an yi kokowa. In an kai kokowa an ka busa da ka buga ba ka da 5,000.
To masu kallon mu dai kuna tare da mu a cikin wannan gida, wato a gidan dambe na wato Giginya Stadium wanda ake kawo muku a gidan damben jihar Sokoto. Ga dai damben nan za a ci gaba. To ga dai damben nan yana gaya ma shi na coach ɗinsa. Komai zai iya faruwa. To ba mu san wannan coach wanda irin coach ne daga baya baya ba. To
Ni da coach na Dogon Messi.
ga dai damben nan za a taka, za a koma.
We are coming into the second time of the match.
Ga dai damben nan za a koma. Shagon Aurin Tinga wato da shi da wato da shi da shi.
Babu dalilin na cewa kada wanda ya taɓa wani.
Ga dai damben nan, lafari ya riga ya ce a cikin dambe ake, komai zai iya faruwa ba. Ga dai damben nan, ga dai damben nan, ga shi nan dai, ga dai damben nan, ga damben nan, komai zai iya faruwa ba. Ayya.
Na ce a bari, na ce a bari.
Ga dai damben nan lafa wato.
Duk wanda ya buga ya bari.
Ayya, Dogon Messi ba ya taso da Aurin Tinga. Ga yi nan dai, ga dai damben nan. Ayya, ayya, Shagon Aurin Tinga ya ruda shi da naushi. Ga yi nan dai, ga shi nan dai. Ayya, ga yi nan dai. Ayya, Shagon Aurin Tinga ya yi huta amma ya je ya faɗi, wato wanda Dogon Messi. So wannan dambe, wato Shagon Aurin Tinga ya riga ya je kasa a wannan dambe. Kamar yadda kuke kallo wannan dambe, ga su mota nan kawai suna ta ihu, ana ganin da wannan dambe ya zo ƙarshe a wannan lokaci.